Littafi Namijin Duniya kashi na 19. Alhamdulillah, alhamdulillah. To alhamdulillah, wannan takaitacce kenan. Murmushi ya wadda a da can kafin ka ga murmushinsa ba ƙaramin aiki ba ne, amma tun da ya haɗu da ita komai nata burge shi yake, duk abin da ta yi ganin yarintarta kawai yake yi. Drama queen, abin da ya furta kenan haɗi da lakuto gefen bakinta da yatsar hannunsa. Ƙazama kawai, abin da ya furta da murmushi kenan, yayin da ita kuma ta ƙara juyi alamar tana jin daɗin baccin nata. Alhamdulillah. Miƙewa ya yi tare da ɗaukan wayarsa wadda ya iske tarin miss call daga General. Tsaki ya ja haɗi da fita daga falon ɗin inda ya ja mata ƙofa. Kai tsaye ya bar gidan yayin da ya kira General akan su haɗu a headquarter. Ba tare da dogon bayani ba ya katse kiran. Wannan kiran direbansa kaɗai, wannan karon direbansa kaɗai kai wadda ke jansa ne yake biye da shi, bai ɗauki 'yan rakiyar nasa ba. Isarsa ofishinsa ba tare da ɓata lokaci ba ya haɗa muhimman bayanan da Amira ta bashi kafin General ya zo suka ci gaba da aiki tare. Ganin bayanan da yake haɗawa ne ya sa General ya yi shiru ya kama bakinsa, dan wargi ma wuri yake samu. Bai ga fiskan tambayan abin da ke faruwa ba, godiyarsa ma ɗaya da jarumi bai ƙara maganar batun dakarun yaƙin da ya ce a haɗa ba. Hakan ya sa ya ƙara taka tsantsan da lamarin ɗin. Kallo ɗaya zaka masa ƙasar ran maza ya ɓaci. Burinsa ɗaya ne rak a duniya, ya yi ido biyu da man, yana so ya ga fiskar man. Haƙiƙa ya cika namijin duniya da zai ci yaya kuma ya ci ƙanwa, ba zai misalta abin da yake ji ba. Ya jajirce wurin samun kansa da tattaro nutsuwa, kasawa ya yi ba don ya so ba ya koma gida, ba don ya so ba ya koma gida domin yana so ya ga kan aikin da suke yi ne. Abubuwa sun yi masa yawa, hankalinsa na kan Amira baki ɗaya. Ko dai ta tashi daga baccin ne? Idan kuma ta tashi ta ci gaba da kuka fa bayan kanta na ciwo, in jikinta ya zafi fa, idan wani ciwon ya kama ta fa, idan ta neme shi fa, in ta neme shi domin ta yi kuka ta ɗora kanta a ƙirjinsa fa, yaya zai yi? Shi kuma yana share mata hawaye ya lallashe ta. Yanzu idan ta yi kuka fa, babu mai lallashin ta fa, ba ta da kafaɗar da za ta sa kanta ta ji sanyi, babu wanda zai roƙe ta ta yi shiru kada kanta yi ciwo. Zuciyarsa na raya masa abubuwa ba adadi. She need you so close to her. A yanayin da man yake cikin nan kotu, ya san dai akwai damuwa. A yanayin nan dole za ta iya tashi za ta yi kuka. Please go to her, don't let her cry again. Hug her and tell her you love her. Oh my God, ya saki ajiyar zuciya. Not love, tausayi ne. I can't love, I don't love. Asali ma I don't know love. Sa lafiya ko na ga kana ta girgiza kai tun ɗazu? General ya tambaya ganin hankalin jarumi ya daɗe da barin kan aikin da suke yi. It is nothing, ya furta fiskarsa tattare da zallan damuwa. Please my friend, let me have. Ka bani dama in san damuwarka. Damuwarka damuwa na ne, ka sani. Ban taɓa ganin ka a haka ba. Ya yi magana tare da dafa kafaɗan jarumi cike da damuwa na yanayin da ya ga abokin nasa kuma ogan shi a gun aiki ya shiga lokaci guda mai muhimmanci. How can I love her bayan she is not a virgin? Ya yi magana ƙasa-ƙasa haɗi da girgiza kansa, damuwa na nan a ransa, idonsa kamar an hura wuta take ta haɗa ta kaɗu ta yi ja saboda tiririn kishin da ke cinsa. Sa magana kake? Ban ji me kace ba. Please feel free, my friend. And General, I'm so sorry, I need an answer. Ina nufin serious answer. Let it be secret tsakaninmu ne da kai. Idan na ji a gun wani zaka kwashi kashinka a hannunka, duk da kai abokina ne. Menene so? What is love? Sannan yaya mutum zai iya gane idan ya faɗa love? Gimtsa dariyar da ta taso masa kawai yayi saboda ganin mai gidan nasa yadda ya sauya yayi ta maza. Sa love fa kace, ban ji da kyau ba ne? Ido ya watsa masa muguwar hararen yan maza na ɓace. Idan dai har da gaske ne kunne na love ya ji kace, to mutum za inda ya faɗa love zai ji ya fi son ya ga farin cikin wanda yake so akan farin cikinsa. Zai iya yin komai don kare martabar wanda yake so. Zai iya, zai iya, zai iya, zai iya, zai iya. Ya isa. Kana nufin idan bana son ganin hawayenta yi ko kuma hawayenta suna min zafi a zuciyata, ko ina yawan mafarkinta, ko ina yawan tunaninta, idan ban ganta ba zan kasance bana jin daɗi? Idan, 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 idan. Yes sir, wannan shine love. It is a gabjeje big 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 gabjejen ƙatoton love. You are in rusheshen love. But sir.
Wace ce ka faɗa soyayya da ita haka tukunna? Ba dai kai ba. Ba kai ba ne, na sani sa. Mr. I don't want love. It is wasan yara ne kawai. Yayi magana haɗi da kwashewa da dariya wadda ya kasa riƙewa a wannan karo, har da riƙe ciki yana hawaye. Amira, Amira, Amira. Take miƙe da hanzari haɗi da banki General da yake dariya ya fice daga ofishin nasa. Sa, ina zaka je ne ba tare da mun gama aiki ba kuma babu sallama? Ba dai abin da nake tunani ba ne ya zamo gaskiya. Waye ya ga jarumi da soyayya? Dariya ya ƙara tuntsirewa da shi ya ce, mazaje kenan. Dirkaniya wai mota a randa. Zan so na ga kyakkyawar princess ɗin da ta karya tarihin jarumin Najeriya. Lallai akwai kallo. General ya faɗa a lob haɗi ma wai General ya faɗi haɗi da dariya yana yi wa jarumi addu'ar Allah ya sa wannan karo ya dace da mahaɗin rayuwarsa. Oga kuwa tuni ya yi gaba, zuciyarsa na hasko masa Amira na kuka. Amsar makullin mota ya yi daga hannun direban da ya gani kamar a ƙafa suke tafiya. Wani irin mugun wuta ya ba wa motar. Mintuna 15 ya kawo su gida duk da tazaran da ke tsakaninsu da inda suke, saboda mugun gudun fanfalakin da yake yi sun iso. Bai jira ya gama kashe motar bai fita da hanzari. Sauri sauri, gudu gudu, kamar koyaushe wacce ma'aikatan nan suke ta faman gaida shi. A yau ma bai ma san da halittar su ba a wurin kwata-kwata. Baya ganin kowa, gani yake kamar ba tafiya yake ba. Lokacin da ya shige liftansa ƙarfe 7:30 na dare, inda ya doshi falo tare da addu'ar Allah ya sa ya ganta a falon. Allah ya sa, Allah ya sa bata tafi ba, Allah ya sa bata yi kuka ba. Miƙewa ta yi sanye da hijabinta yayin da take zaune a ƙasan kafet ɗin nan inda ta idar da sallar magariba. Bata daɗe da tashi daga bacci ba saboda magungunan da aka bata. Buɗe ƙofa da aka yi ne yasa ta miƙewa, ganinsa ne yasa ta bi shi da kallo. Yanayin da yadda yake taku tamkar zakin da yake tsere a daji. Sauri sauri, gudu gudu, sarab ta je ya jawo ta ya rungume ta sama a kirjinsa tare da sauke doguwar ajiyar zuciya akai akai. Mutsu mutsu take yi domin ƙwace kanta ta kasa, hakan yasa kawai take jin wani yanayi ta kasa. Ta gani yadda suke yawan haɗa jikinsu, tana jin wani irin electric shock duk sanda jikinsu ya haɗu da wani irin yanayi na musamman. Barauniya, abin da ya furta kenan haɗi da matse ta tsam a jikinsa tamkar wani ne zai ƙwace masa ita. Ba zan iya numfashi ba fa, yana mini wahala, ka matse ni da yawa, I can't breathe. Ka matse ni sosai, please ka ɗan sassauta mini. No, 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 no. Ka sake ni dan Allah. No, ba zan sake ki ba. Not again. I will never leave you again. Will never let go because I can't live without you. Ba zan iya rayuwa babu ke ba, ba zan so ki nesa da ni ba, ki kasance da ni. Alhamdulillah, mu je cikin littafin da ya samu rubutowa daga Anti Mami, labari da rubutawa Anti Mami, Anti Mimi, Anti Mami ne. To shi kenan dai, kawai dai mu je zuwa cikin labarin ɗin. Zaro ido ta yi baki ɗaya jin abin da yake cewa, sai da suka daɗe a haka kafin ya sake ta. Duk yanda ta so ta ƙwace ta kasa, daga baya ta haƙura. Ita ma tana jin daɗin hakan, ta yi lafewanta lub a ƙirjinsa kamar jinjirin da ya samu ƙirjin mamansa yana kwance, yayin da kanta ya samu masaukin da ya dace kasantuwar ya fi ta tsawo, hakan ya sa kanta ya sauka daidai ƙirjinsa, sanyin AC yana bugun su. Yanayin Amira kuwa, a yanayin ɗin Amira ta kasa gaskata abin da ke shirin faruwa, sai zare ido take tare da ƙaryata kalaman da take ji a kunnuwanta daga bakin Almustapha Jarumi Buratai. Anya kuwa ya san abin da yake cewa, ko dai kawai dan ya ji ta ce masa an taɓa mata fyaɗe ne yake so ya yi amfani da wannan damar shi ma ya yaudare ta don ya samu jikinta? To in ba haka ba, da ɗazu-ɗazu daga bashi labari zuwa yanzu ne zai dawo da sabon labari? Idan da gaske santan yake, me ya sa tuntuni bai faɗa mata ba sai yau? Sannan kuma me yasa ma sai ita zai so? Ragowar wani ai da a take take ne ma yadda ya kamata. Kai ko da ma wani bai taɓa ba, idan ya ce yana son ta, mugun gudu za ta yi sai ta bashi tazaran da ba haka ba, saboda mugun ratan da ke tsakaninsu wadda ba shi da ma'auni. Tazaran da ke tsakaninsu da ita da shi tazara ce kamar tsakanin tafiyan sama da ƙasa. Ina wa ma ya aike ta, bare ma ya ga ta daɗe. Sama ta yi wa yaro nisa, sai dai ya tada kai ya yi kallo.
A hankali ya fara sassauta mata riƙon da ya mata, duk da hakan bai sake ta ba sai da ya ƙara kusan minti 5 a haka. Yanda ƙafarta ya fara rawa ne alamar ta gaji da tsayuwar ne yasa shi sakin murmushi na gefen lips ɗin shi. Ya ma rasa abin cewa, ya rasa ta ina ake fara nuna wa mace alamar an kamu da santa. Oh my God, why now, why now? Da na shirya sosai tukun kafin na tinkare ta da General ya gaya min akwai abubuwan da ake yi na burge masoyi. Ya gyaran murya yana kallon ta ƙasa-ƙasa kamar yana gaban sirikarsa. Yayin da Amira idon ta ke kallonsa, ta kasa kallon shi, ba ta so ta haɗa ido da magnet ɗin idanunsa masu yaudaran mai kallon su. "Kin ci abinci?" ya tambaya domin kawar da shirinsu baki ɗaya. "Sorry, na manta ba babu abinci a nan ko ban sa an kawo miki ba. Kin fara jin yunwa ko? To zo ki zauna." Inda ya jawo hannunta tare da zaunar da ita kan kujera yayin da take bin sa da kallo kamar bindi. Wayar hannunsa ya ɗauko tare da kiran shugaban masu girki na gidan. Cikin saƙonni kaɗan ya ɗaga wayar haɗi da kwasan gaisuwa. "A kawo mana the best food da kuke da shi yanzu yanzun nan masu daɗi a nan guest parlour na sama." In kashe wayar yayi tare da kallon Amira wacce ta saci kallonsa suna haɗa ido. "Did you cry? Lokacin da na tafi kin yi kuka?" Girgiza masa kai ta yi alamar a'a. Ya sauke ajiyar zuciya. Shiru ya ratsa falon na wasu mintuna. "Sorry for the matse ki da na yi sosai. I was not myself. Afwan." Ya furta ganin yadda ta canza baki ɗaya, ko motsin arziki ta kasa. Gyaɗa masa kai ta yi alamar to. Yayin da ta ji an kwankwasa ƙofar falon, sai da ya ba da izinin shigowa sannan mai kula da chief ɗin masu aiki na girki ya shigo sanye da fararen kayan girki da dogayen huluna mai ɗauke da tambarin Abuja's Kitchen. Daga dogon abin ɗin tura abincin kawai aka yi, wadda yake abin tura abincin mai taya ne mai ɗauke da abinci kala-kala a rufe da murfin silba mai matuƙar kyau mai tudu. Fara jerawa suka yi a babban dining ɗin da ke wurin a falon ɗin kafin ya ba su umarni su dawo da shi kafet ɗin nan, shi dai ya fi so ya ci abinci a ƙasa. Jera masa suka yi a wurin suka fita tare da gaya masa idan suna da buƙatar wani abu su gaya musu. Miƙewa ya yi da kanshi da takun girma ya duƙa haɗi da ɗauko murafin abincin ya jero musu kamar abincin mutum 10, wadda wurin ya buɗe da ƙamshin abinci da turaren Jarumi mai daɗi. Ƙaramin plate ya ɗauko guda ɗaya inda ya zuba mata gasasshen ƙoda wadda ya sha kayan ƙamshi da albasa, an gasa shi ruwa-ruwa sannan tururi ke tashi. Ya zuba mata da yawa, plate ɗin ya kusa cika. Ya ɗebo green fried rice shi ma da hanta a kai da basmati rice ya ɗebo, ya gama komai da komai ya saka mata cokali da kuma mai yatsu ya miƙa mata ba tare da musu ba ta amsa. "Kin san me yasa ban tambaye ki abin da zaki ci ba?" Ya tambaye ta tare da gyara zama a ƙasa yayin da ita take zaune kan kujera. Girgiza masa kai ta yi alamar a'a. "Speak, ba na son maganan kurame ko kuma yanzun nan in ɓata miki rai." Ya yi magana da sigar zoliya. Murmushi ta yi haɗi da kallonsa. "Is my favorite. Ina son wannan haɗi a cikin nama. Ina buƙatar nama, ƙoda da hanta fiye da duk yadda kike tunani. Baki ɗaya nan gaba idan za ki yi min asiri, to ki yi mini a cikin ƙoda ko hanta zan ci. Shi yasa na fara siyar da ke abincin da na fi so kaf a cikin abinci. So what is your favorite food ke kuma? Tell me." Shiru kawai tai tana tunani da ya ce wai ya fi son ƙoda da hanta a cikin duk nama, ko asiri za ta yi masa ta masa a ciki take zai cinye. Shiru. "To gaya mini mana, menene zaɓin ki cikin abinci?" Sai famar rawa take jikinta kai da ta ɗauki ko ɗaya ta kasa kaiwa bakinta. "Domin samun dalilin da zaki kasa magana ne yasa kika kai abinci bakinki? To ki cinye ki gaya mini." Inda take jin laushi da daɗinsa ne da ya haɗe da bakinta. "Wow, gaskiya ba da daɗi." Ta yi magana tana neman kawar da tambayan da ya yi mata. Ta ƙosa ta bar wurin shi domin ta samu nutsuwa, ta samu nutsuwar kanta da nutsuwan zuciyarta. Ya basar shi ma tare da zubawa kansa abinci kamar yadda ya ma Amira, tare da ɗauko ƙatuwar madarar Hollandia a French. Hannunsa ɗauke da kofi biyu ya ƙariso ya tsuguna yayin da ya zuba a kofi kusan rabi kowane kofi ya miƙa mata. Amira na mamakin rabon da ta sha favorite ɗinta. Kar da ya ashe shi ma shine abin da yake da buƙata. Da za ta iya dogon magana da shi da ta gaya masa muddin za a yi mata asiri to ita ma a sa mata a cikin madarar Hollandian, tabbas za ta sha ko ma a yaya yake sai dai ya kama ta.
Dan da shi aka kama ta, aka karɓe budurcinta. Har sai da ta kai kofin bakinta ta tuno da abin da ya faru gidan Anty Fido, yasa ta ajiye kofin. Da ƙyar ya samu ta ci abincin yayin da suka miƙe haɗi da shaida mata daga yau za ta koma ɓangaren Dada da zama kafin komai ya lafa. Gobe zai sa a kawo mata duk wani abin da take buƙata ɓangaren Dada. Duk da dai dama Dada ta daɗe da ce mata ta dawo ɗin ɓarin nata, amma ta ji daɗin abin da ya ce, ko ba komai ya nuna ya damu da ita. Mu je in gaya wa Dada ko? Zan je da kaina. Baki so in je ne? Kina jin kunyar ta gan mu tare ne? Ko kuma me? Idan kunya kike ji, to ki zauna a nan ki jira in je in fara gaya mata, idan na dawo sai ki je. Yayi magana yana shirin wucewa, dama har sun kai bakin ƙofar falon ɗin. Dama ai dama ta ce in koma wurin ta tuntuni, yau ne dai nake so in koma. Ta yi magana haɗi da ƙara sauri, tana so ta riga shi fita daga wurin ɗin. Bai ce mata komai ba, yana kallon ta ta shige liftan ɓangaren Dada ta bar wurin, yayin da yake ji kamar ya bi ta ya kamo ta ko kuma su zauna a tare. Ya lura ba ta son a gansu a tare, sannan tun da ya rungume ta ɗazu ta kasa sakewa, ta bi ta canza, ta takura wa kanta. Ya Rabbi, menene mafita? Allah ka taimake ni. Yayi magana kansa na ƙasa tare da juyawa ya koma ɓangarensa. Sallar isha'i yayi haɗi da watsa ruwa. Ya daɗe a bayi yana nazarin abin da yasa yake son Amira. Tabbas it is a love, zai iya cewa love kuwa, tun san da ya fara ganinta ya rasa baccinsa. Kin yarda da hakan? Wai kin yarda da hakan da ya ne yasa ya kwanta jinya na kwanakin baya, wadda ya rasa nutsuwarsa ko a gun aiki, an shaida da hakan kuwa. To shi ya ma zai fara ce mata wai yana son ta ne? Ta yaya ma zai gaya mata? Ko kuma waya zai siya mata ne ya rubuta mata saƙo and tell her abin da ke faruwa a cikin saƙon? Ko dai wasiƙa zai mata kamar yadda abokanansa suke a shekarun baya? Tsaki ya ja ya ce, "Haba, wannan na yarinta kenan." Fita ya yi daga bahon wankan nan yayin da ya shirya cikin kayan bacci, saboda wannan karo zanin gadon da aka shimfiɗa masa sky blue ne, hakan ya sa ya sa kayan baccinsa ma blue, duk da kasancewarsu masu tsantsi. Kwanciya ya a gadon haɗi da jawo filo ya rungume. Tsaki ya ja da ya tuno da bai je ya ga su Dada da Baby Jannat ba, ko dinner bai je sun yi ba. Ya ƙara jan tsaki. "Crazy love," abin da ya furta kenan haɗi da murmushi. Ya ɗauki wayarsa kai tsaye ya haura kiran General da misalin ƙarfe 10 saura, wadda a lokacin yana zaune cikin iyalansa. To idan ya ɗauka me zai ce masa? How do I tell her I love her? Tsaki kawai ya ja haɗi da datse kiran ma yayin da kiran ya riga ya shiga. I'm sure dariya zai mini wannan crazy ɗin. Dariyar shi kuma haushi zai ban. Ya ƙara jan tsaki karo na ba adadi. Ya zan yi? Ya yi magana inda ya miƙe zaune daga tsakiyar gado. Yes, let me ask Google. Shine hanya mafi sauƙi, malamin duniya. Murmushi ya haɗi da shiga wayarsa ya fara googling "how to tell a woman you love her". Tuni ya ga amsoshi rututu birjik da aka rubuto mishi. Idonsa ya sauka akan 1000 ways to tell a woman you love her. Dariya ya sake a wannan karo har da bugun gadonsa domin jin daɗin amsoshin da yake gani. Ko daina mata wannan ne? Rungume ta ta baya sannan in sa kaina a bayan wuyanta, bakina na setin kunnenta, in gaya mata ina son ta. I love you with all I have. I do. I sure. I love you so much, Amira. Ya sauke ajiyar zuciya haɗi da miƙewa. Kai, wannan ba su yi ba. Ya ci gaba da kallon abubuwan yana zagaye ɗakinsa wadda yake da wuta light blue na bacci. Kwatanta yadda zai ce mata yake yi inda yake tunani. Ya duba ya kai sau 10, duk wanda ya sai ya ga bai masa ba. Gaban siririn madubin ɗakinsa ya tsaya, wadda yake dogo ne har ƙasa. Ba shi da faɗi sosai. Kallon kanshi ya a madubin yayin da ya yi raurau da fuska ya koma na tausayi, kamar yadda wadda zai mata, kamar zai mata kuka. In low tone ya furta, "I love you," yana kallon kansa. Dan ƙari maƙari, aiki fa ya samu mazajen sojojin duniya, mazan fama, soja mazan fama kenan cikin kundin soyayya. Ina masoya Jarumi? To maza maza ku garzayo domin ku bashi shawarar ta yadda zai iya gaya wa Amira yana santa. Ga dukkan alamu ko ɓarawo bacci ba zai yi nasarar sace namijin duniya a yau ba. Haka zalika muna cikin littafin Namijin Duniya, labari da rubutawa Anti Mami. Wai a tunanin ku waye ne zai zama namijin duniya kam? Jarumi ne ko man ne ko kuma Alhaji Mace Riga ne kam ko su Dallatu? Mu dai je zuwa cikin labarin namu.
Za mu ji wadda zai zamo zakaran gwajin dafi namijin duniya. Kai tsaye ɓangaren Dada ta dosa yadda ya bata umarni, domin bata san da idon da za ta fara kallon ma'aikatan wurin ba. Ta tabbata an yi gulmar su har an gaji, babu abin da ba za a ce ba. Ita kanta bata san ta ya za ta ratsa su ta wuce ba. Lokacin da ta doshi ɓangaren Dada, a zaune ta tarar da su a falo har da Baby Jannat. Dada na zaune inda ta miƙe ƙafafu, doguwar kujerar da take gabanta ɗauke da yankakkun furut, saboda bata saba zama haka ba tare da abu ba a bakinta. A yayin da Jannat ke zaune kan one seater, hankalinta na kan katun ɗin da take kallo. Mai aikinta na rakuɓe gefe domin jiran umarnin uwar ɗakin nata na Baby Jannat. Dada da take zaune tana sake-saken tsegumin da ta asubi ta kawo mata na gulmar da ta ji ma'aikatan gida na yi kan Jarumi na zuwa ɗakin Amira. Yau ma a bainar jama'a ya je ɗakin ta, ya daɗe kafin ya fito da ita kwance a ƙirjinsa. Ko da aka gaya mata maganar, duk da bata san ainihin abin da ya faru ba, ta san tabbas har da sharri. Har ga Allah tana son Amira, tarbiyyar yarinyan ya mata, amma ta ƙudurta a ranta ta gama sashi auren da bai niyya ba kenan, tun da gudun biyun da ta saka guda biyun da ta saka shi yayi ba a dace ba. To ta san yau kuwa ko a yau ta bashi mata, zai sa hannu bibbiyu ya karɓa, ko da baya so, ko da bai yi niyya ba, ko da bai burge ba. Shi yasa ta sa a ranta ba za ta ƙara shiga haƙƙinsa ba, za ta bar shi ya abin da ran shi ke so. Wannan karo ya cancanci ya samu farin ciki a rayuwarsa shi ma kamar kowane namiji. Tana tausaya wa Almu ta sa matuƙa. Sallamar Amira ce yasa ta waigowa jin muryar wacce take zancen zucinta. A hakan kuwa, ‘yar halakkin ki ambato, ta furta tana shirin washewa Amira baki inda babu komai ba komai ta tuno ba. Kawai sai ta ɗaure fuska tare da karo da kanta gefe tana shan lemun ɓawon da ke hannunta kamar bata ga Amiran ba. Yo, me kuma kike, me kike so a nan? Waye ya gayyace ki? Jannat ta miƙe da tsiwa tana murguɗawa Amira baki, dan har ga Allah ta tsani Amira. Dama ba kunya ce gare ta ba, a karon banza ma rashin kunyanta take yi, bare Amira ta sa dadinta ya mata tsawa. Hakan ne yasa ta yi mugun tsanan Amira. Wurin Dada ta dosa da fara'a ta tsugunna ta gaida ta. Ina wuni, Dada? Kalau nake. Murmushi ta suke ganin yadda Dada take kallonta har minti 2. Dago Dada, gani nan fa na zo fa. Abin da yasa fa ban zo tuntuni ba saboda ban jin daɗi ne, na bari in warke ne, ta yi magana inda take neman kare kanta a gun Dada. Allah sarki, na ganki ai, ta yi magana haɗi da kallon Amira tare da kau da kai domin jin haushin Amiran da take saboda ta ƙi dawowa wurin ta tuntuni, wanda ta sa rai da dawowan Amira sai ranar da ta ga dama ita ma ta zo. Maganar Jarumi da Amira kuwa, ita ɗin ‘yar kallo ce. Idan sun ce mata wannan fari ne, cewa za ta yi fari ne tas. Idan sun ce baƙi ne, shi ma duk bin su za ta yi da cewar baƙi ne shi ma wuluk. Don a yanzu ta riga ta bari, bin su da addu'a za ta yi kawai, Allah ya sa ya dace da mace ta gari ko zai ji daɗi shi ma. Burinta kenan kullum, sadakarta da addu'anta suna kan Jarumi ya samu mace ta gari ya yi aure. Waye ya gayyato ki? Waye ya gayyato ki zuwa nan? Who invite this low class person here? Ta yi magana haɗi da miƙewa. Tun shigowar Amiran ta kwaɓe fuska na ƙyama kamar ta ga kashi. Tunaninta Dada za ta kori Amira, ganin yadda Dada ta ƙara biya wa Amira ne kufula Baby Jannat. Hey you low class, waye ya kira ki? Ta ƙara hayayyako wa Amira da rashin kunyan goyon Turawa. To diyar albarka, shiga ga ɗakin ki san ki huta, ki sallah, ki ci abinci, ki zo ki danna min ƙafafuna. Kada ki biye ma wannan jar mara kunyar banzan mai kama da bebin roba. Miƙewa daga tsugunnon da Amira ta yi haɗi da hararan Jannat ɗin da ta yi mata da kuwan zagi. Dada na gani takaici ya kama ta. Diyar albarka, taimaka ki kwaɗe mini wannan jan fuskar mara kunyar banzan, ki jawo min ita nan na huce haushi na, ta yi magana tana niyyar miƙewa a kufule da gudu Jannat ta hankaɗe Amira ta an ta yar da farantin kayan marmarin da ke gaban Dada kamar yadda ta saba. Diyar albarka, ko ki kamo min ɗiyan nan ko ki hukunta ta, ko na huce haushin abin a kanki wanda uwa ke yi wa ɗanta, ki mata hukunci, ko kuma in sauke fushina bisa kanki. Dada ta yi magana da zafin rashin kunyar Jannat da kullum ke ƙaruwa. Tana shirin shiga ɗakinta kamar koyaushe ta waigo tare da yi ma Dada tsaki har da ɗaga mata hannu alamar sai da safe. Tana ganin Amira da ta tunƙaro bata ko damu ba, dan ta san ko hauka Amira take bata isa ta mata ko da kallon banza ba ne.
Saukar rankwashin da ta ji a kanta ne ya sa ta sakin mugun ƙaran da ya sa falon ya amsa. Tsalle take yi tare da zagin Amira da Turanci, tana mata Allah ya isa, har da sa hannuwa guda biyu tana mata daƙuwa da ƙoƙarin ture ta daga bakin ƙofar ta. Tofa mata yawu ta kallon Dada Amira ta yi ta gaba hararan da ta banka mata haɗi da tsaki tana shirin zama. Amira waigawa ta yi da hanzari ta ɗauke Jannat da mari, wadda ya sa ta kwanciya ƙasa tana birgima da ihu, wanda tun da ta zo duniya hannu bai taɓa sauka jikinta da sunan duka ba. Sanin hakan, raɗaɗi da azabar da yake ciki ne ya sa masu aikin Jannat ne gudu su da gudu gudun su tun daga ɗakin su wadda yake jikin na Jannat ɗin da suna jin ihunta kamar wacce aka harba da harsashi. Fitowa suka yi baki ɗaya ganin Jannat na birgima, fuskar ta yayi jajir abinka da farin mutum, ta haɗa yawu da majina a fuskar nan nata, ga hawaye idonta a rintse, ihun kukan azaba take wadda Amira ne ta mare ta ta taso a ƙaramar fuskar nan nata hannun marinta. Dalla malama, who are you? Lafiya? Waye baki izinin shigowa har ki taɓa yarinyar masu gida? Sun yi magana da jin haushin Amira, duk da sun san Amira, amma abin da ta yi yau sai ya yi affecting ɗin har danginta tun da ta mari 'yar jarumi. Ba tare da ta bi ta kansu ba ta tsugunna ta ɗauko Jannat da hannu biyu, duk da ƙibar da take da shi sai mutsu-mutsu take. Tana buɗe ido ta ga Amira ce ta ɗauke ta, ta ƙara sautin kukanta tare da ƙoƙarin ƙwacewa. Murmushi da ta sake alamar abin da take kallon na burge ta. Wai menene ma haka? Waye baki izinin cin zalunta? Wata dattijuwa masu kula da Jannat ta yi magana a kufule tana shirin jawo Amira wacce ta dire Jannat a ƙasa kusa da ƙafar Dada. Da Allah shashashan banza, maciya amana, ku yi min shiru ku fice daga nan, munafukan banza, 'yan iska. Dada ne ta daka musu mugun tsawa haɗi da bin su da hararan takaici. Kuna da damar da za ku bata tarbiyya, amma saboda a yanzu kun fi kowa kusanci da ita, kuma dukkan ku kuna da ƴaƴaye har ma kun yi jika da ita, amma saboda shashancin banza ba za ku yi abin da ya kamata ku bata tarbiyya ba, sai dai ku bi umarninta, ƙarshen wata a baku albashi. Matsiyata, ƙaramar yarinya jikan jikan ku na juya ku kamar masa saboda tsabar ba ku san muhimmanci da darajar jikokinku ne yasa kuke wannan ɗiban albarkan, za ku zuba ido ku kalle su. Girgiza kai suka yi tare da gaskata maganan da Dada ta faɗa tare da tabbatar da gaskiya ne. To ku tsaya, ku tsaya don ubanku na ce, ku ga yadda zan yi da ita. Sai ku je ku faɗa mishi na kashe mishi ‘yar. Ku tsaya ku ga kuma inda ake tarbiyya, ɗa na kowa ne, babu ruwan tarbiyya da ɗan mai kuɗi ko ɗan talaka. Kallon Amira ta yi alamar ta ci gaba da zane Jannat tukunna da take birgima a ƙasan nan. Da hanzari ta tsagaita kukanta, kasancewar tun da ta zo duniya ba wadda ya taɓa mata kallon banza sai da wacce ta gama renawa. Shi yasa kuwa tsawar da ta yi mata ne tsoratar da ita. Miƙe kafin na sa ƙafa in take miki kai ya fashe. Da sauri Jannat ta miƙe jin za a take mata kai, ta zauna haɗi da tsagaita kuka. Ba ta haƙuri tukunna, kuma ki ce kin tuba ba za ki ƙara ba. Ai kuwa mugun zaro ido da Amira ta yi mata ne yasa cikin wani yanayi ta yi mugun tsorata. Hamdala Amira ta yi a ranta ganin yarinyar ta tsorata. Ta ce, "Oh, ashe iskancin banza ne, za ta ga ranar nan kuwa da idanunta kenan dama. Za ta ga ranar da rayuwa za ta fara shiga saiti, ashe akwai wanda Jannat za ta ji tsoro haka. I'm so sorry Dada, ki haƙuri, ba zan ƙara ba." Ta yi magana cikin wani yanayi ba tare da ta kalli Dada ba, tana matsar ƙwalla, hannunta na kan kuncinta da aka mare ta, wadda ya zo daidai da inda nake cewar alhamdulillah. Little zai ƙarisa muku.